Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko bari mu fara da karanto muhimman kanan su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa rundunar sojin Najeriya za ta yi bincike akan zargin rashin ciyar da dakarunta da ke filin daga. Haka kuma majalisar dattawa ta hana sanatocin farko yin takarar kujerar shugaban majalisar dattawa da na mataimakinsa. Bangaren labarin ƙetare kuwa an tsige shugaban majalisar wakilan Amurka Kevin McCarthy. A ɓangaren labarin wasanni, Arsenal ta yi rashin nasara a karon farko a bana. To kanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su da ke dake sai kasance tare da ni Nasiba Adam Idris. Rundunar sojin Najeriya ta ce za ta gudanar da cikakken bincike akan zargin da aka jawo hankalinta a kansa na cewa ba a ciyar da dakarunta da ke filin daga isasshen abinci. Zargin yana magana ne akan rashin ciyar da dakarun waɗanda ke yaƙi da ƙungiyar Boko Haram a yankin arewa maso gabashin ƙasar isasshen abinci mai gina jiki. A wata sanarwa da rundunar ta fitar ranar Talata da Maraice mai ɗauke da sa hannun daraktan yaɗa labaran ta Brigadier Janar Onyema Nwachukwu, ta ce yana da muhimmanci sosai al'umma ta san cewa rundunar ta damu da duk abin da ya shafi kula da ruwalar dakarunta. Rundunar sojin ta kuma sha alwashin ɗaukar matakan ladabtarwa kan duk wani da aka same shi da hannu a yin wasan rere ko bata tsarin baiwa dakaru abinci. A ƙarshen rundunar sojin ta tabbatar da ci gaba da bibiyar lamarin da kuma ganin dakarunta, musamman waɗanda ke fagen daga, na samun dukkanin abubuwan kulawa da suke buƙata don su yi aikin su yadda ya dace. Majalisar Dattawa ta yi wa dokar ta na gudanarwa gyaran fuska inda aka hana sanatocin farko yin takarar kujerar shugaban majalisar dattawa da na mataimakinsa. Majalisar ta yi wa sashi na biyu da ƙaramin sashi na ɗaya, biyu da na uku gyara kamar yadda shugaban masu rinjaye Opeyemi Bamidele ya nema a wani ƙuduri da ya gabatar a zauren majalisar. Ƙudurin mai taken gyara ga kundin tsarin mulki na majalisar dattijai ya zo ne bisa umarnin 'yan majalisa 109 wanda aka yi a shekara ta 2022. Majalisar Wakilai ta yi kira ga Sifetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun da sauran jami'an tsaro da su tabbatar da ganin an sako wasu 'yan yi wa ƙasa hidima guda bakwai da 'yan bindiga suka sace. Hakan ya biyo bayan amincewa da ƙudurin wani ɗan majalisa daga Akwa Ibom Oyeme Idem da wasu mutane takwas suka gabatar a zauren majalisar a ranar Talata. Da yake gabatar da ƙudurin, Idem ya nuna ya tuna cewa a ranar 17 ga watan Agusta ne wasu 'yan bindiga suka sace masu yi wa ƙasa hidima guda bakwai daga jihar Akwa Ibom a lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa Zamfara. 'Yan bindigar sun buƙaci a biya su naira miliyan 200 kafin su saki 'yan yi wa ƙasa hidiman, inda idan ya ce wannan abin da ya faru zai iya ɓata ainihin manufar bautan ƙasa wato NYSC. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta tabbatar da kisan wani kansilan ƙaramar hukumar Funtuwa da ke jihar Katsina. Lamarin ya faru ne a daren ranar Litinin lokacin da 'yan bindiga suka kai hari a unguwar Nasarawa da ke ƙaramar hukumar ta Funtuwa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina ASP Abubakar Sadiq Aliyu ya ce bayanan da suka tattara sun tabbatar da mutuwar kansilan mai suna Sama'ila Buhari Mai Rago. Iyalan mamacin sun ce tuni aka yi jana'izar sa a ranar Talata. Funtuwa na ɗaya daga cikin yankunan da ke fama da matsalar tsaron 'yan fashin daji a jihar ta Katsina, kuma a yankin na makwabtaka da jihar Zamfara wadda matsalar tsaro ke ci gaba da ta'azzara. Hukumar gudanarwar Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto wato UDUS ta bayyana cewa harin da ya faru a yammacin ranar Lahadin da ta gabata a harabar jami'ar lamarin na fashi ne ba na 'yan bindiga ba. Sabanin labarin da ke yawo, mataimakin shugaban jami'ar Farfesa Lawal Bilbis a wani taron manema labarai a ofishinsa a ranar Talata ya ce harin na fashi ne ba wai harin 'yan bindiga ba. Farfesa Bilbis ya yi kira ga al'ummar jami'ar da kuma iyaye da su kwantar da hankulansu, yana mai cewa babu wani abin damuwa game da tsaron rayukan ɗaliban jami'ar. Kazalika Farfesa Bilbis ya kara da yaba wa jami'an tsaro bisa tura mutanensu cikin gaggawa wurin da lamarin ya faru. 'Yan bindiga a jihar Lagos sun tsare Aziz Fashola wanda aka fi sani da Naira Marley bisa tuhumar da ake masa da hannu a mutuwar Mohbad, wani mawaƙi da yake ƙarƙashin wanda ake zargin kafin mutuwar shi. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Lagos Benjamin Hundeyin Ne ya tabbatar da faruwar lamarin a cikin wata sanarwa da aka aiki wa manema labarai. Naira Marley ya shiga hukumar 'yan sanda a jiya Talata ne, inda ake sa ran za su masa tambayoyi masu alaƙa da mutuwar Mohbad, wani mawaƙi mai tashi wanda kafin mutuwar shi yake ƙarƙashin kamfaninsa, kana ake zargin shi da masaniya kan mutuwar mawaƙin bayan bayyana wasu fayafayen bidiyo na Mohbad da ya cikin firgici. To sai ɓangaren labarin ƙetare kuma, inda aka tsige kakakin Majalisar Wakilan Amurka Kevin McCarthy daga kan mukaminsa bayan 'yan jam'iyyar Democrat sun sanar cewa ba za su iya kuɓutar da shi daga hannun masu ra'ayin riƙau na jam'iyyarsa ta Republican da suka sha alwashin raba shi da aikinsa ba. 'Yan majalisa na jam'iyyar Republican da ke da kaifin ra'ayi ne suka cire McCarthy daga mukaminsa a ranar Talata saboda fushin da suke da shi bisa haɗa kai da 'yan jami'ar Democrat, inda aka naɗa ɗan majalisa Patrick McHenry daga arewacin Carolina a matsayin shugaban majalisar wakilai na riƙon ƙwarya bayan tsige McCarthy. McCarthy ya jawo zazzafar muhawara ƙarshen makon jiya tsakanin masu ra'ayin riƙau na jam'iyyar Republican bayan ya haɗa gwiwa da 'yan jam'iyyar Democrat domin zartar da ƙudurin dokar da ya hana dakatar da harkokin gudanarwar gwamnati. To idan muka je ga fagen labarin wasanni ko, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta yi rashin nasara a karon farko a dukkanin wasanninta da ta buga a bana. Arsenal, wadda ke matsayi na uku a gasar Premier Ingila, ta yi rashin nasara a hannun Lens ta ƙasar Faransa da ci 2-1 a gasar zakarin nahiyar Turai da suka buga a ranar Talata. Gabriel Jesus ne ya fara jefa ƙwallo a ragar Lens kafin Thomasson da Wahi suka jefa wa Lens ƙwallaye biyu. A wasan ne kuma haziƙin ɗan ƙwallon Arsenal Bukayo Saka ya samu raunin da har ya sa dole aka fitar da shi daga filin wasan. Wannan rahoto na wasanni shi ka ƙarshen labaran namu ne yau, amma kafin mu salama da kuka da kuma ta kuna iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryen mu ta kafafen sada zumuntar mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram amma da YouTube, dukan su a Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman ma Bashir Musa da shi ne ta ce mana labaran namu na yau, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da kuma kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.